أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallon mu a wannan shiri namu na Mizanin Hankali. Muna bayani dai har yanzu akan mahanga ta hankali akan rayuwa. A ƙarshe dai kowane mutum da yake hangen kansa kuma yake ihsasin kansa da kansa ya san cewa shi wani abu ne samamme, kuma wannan samuwa ɗin kowa ya san cewa gaskiya ce, ba wanda yake shakka akan samuwarsa da kuma rayuwarsa. So mun ce a mahanga ta hankali, ɗabi'atan mutum yakan yi wata tambaya cewa ni daga ina nake, me asali na, sannan kuma ni yanzu a ina nake, kuma ya kamata in yi mu'amala da wannan samuwar take kewaye da ni. Tambaya kuma ta uku ita ce, sannan ni kuma ina zan je, ina ne makoma, shin akwai wata makoma da zan je mata? Wannan tambaya guda uku tana haɗe da juna ne, kowacce tana buƙatar amsa, kuma rashin amsawa ɗaya daga cikin wannan guda uku ɗin zai zama duk sauran guda biyun ba su da ma'ana. In baka amsa cewa kai daga ina kake ba, me asalinka, to ba shi da ma'ana wannan rayuwar da yake a cikinta, kuma ba buƙatar ma ka tambaye ina ne makoma. Hakan nan a wannan rayuwar taka ta yanzu, in wannan tambaya ta asali naka daga ina yake da wannan kuma ina zaka je, in ba ta da tasiri a wannan rayuwa taka da wannan mu'amala taka da yake a yanzu a rayuwar taka, shi ma haka za ta zama ta wannan tambaya ɗin ta farko ba ta da ma'ana, kuma ta ƙarshe ba ta da ma'ana. Hakan nan in babu wannan ta ƙarshe ɗin, ka gane cewa kai halittacce ne ta ɓangaren Ubangiji, kuma ka gane cewa kana rayuwa a doron ƙasa ne, kuma wannan ƙasa ɗin tana da dokoki. Kai ma wannan jikin naka, wannan gangar jikin taka tana da dokoki da take amfani da su. Ita ma nan baka samu amsa cewa ina ne makoma ba, to zai zama duk wannan mataki guda biyun na samuwa da na farko na asalin samuwa kuma da wannan samuwa ɗin da rayuwar da yake bata da ma'ana. So ɗabi'a ne ka sami amsa mai gamsarwa akan wannan tambaya guda uku. Daga ina kake, a ina kake yanzu, ina kake rayuwa, ma'ana har da ya kamata ka rayu duka, sannan kuma ina ne makoma. Dole ka sami amsa mai gamsarwa akan wannan tambayoyi guda uku ɗin. To a can shirinmu na baya mun yi magana cewa mizanin hankali, yadda muka rattaba mutane a hankali, mun ga akwai mutumin da ba shi ba abin da ya dame shi sai kansa kawai, da sha'awar kansa. Mun ce kuma sanadiyar irin wannan tunanin ɗin shine wannan mahanga da suka samar wa kansu ta cewa kawai su wasu halittu ne da Allah ya samar da su, kawai su aikinsu su biya kansu buƙatar sha'awarsu, sawa'an sha'awar ciki ne ko ido ne ko ji ne ko gani ne ko kuma faraji ne ko kuma hankali ne, irin wannan hankali wanda yake mai sauƙi basit. Kawai su da abin da za su biya wa kansu buƙatunsu na sha'awa, kuma wacce irin sha'awa ce. Sanadiyar wannan mahanga da suke da ita akan wannan rayuwa ɗin, tana ga cewa wannan rayuwa ita ce kai wannan rayuwar da suke yi, ba su damu ba a asalinsu daga ina yake ba, daga ina nake ban sani ba, na dai na samu kaina kawai, kuma ina na sa gaba ban sani ba, kuma bai dame ni ba ma, ni dai yanzu na sami kaina, to kawai zan yi ƙoƙarin in more wannan samuwa ɗin tawa, wanda muka kira ta nazarar maddiya, mahanga wanda take gine akan madda, akan wannan sense ɗin, sense organs da muke, wannan organs ɗin da muke da su, sense organs da muke da su kawai, alhawasul khamsa su ne kawai hanyar samun sani, kuma su ne sai da su muke jarraba komai wanda ke kewaye da mu, kuma baya karɓar jarraba, kuma baya karɓar musan shi ta wannan hawas ɗin, to ba shi da ma'ana. Wannan mahanga maddiya. Mun ce kuma mahanga ilahiyya ita ce mahanga da take ganin cewa duk wani abu samamme to akwai wanda ya samar da shi.
Kuma wannan wanda ya samar da wannan samuwa ɗin, tabbas ta kowace siffa, ta kowane ɓangare shi kammalalle ne. Shi ne ƙarshen kamala a wajen komai. Saboda shi naƙasi, wanda yake da naƙasu baya samar da kamala. Sai wanda yake da cikakkiyar kamala shi yake samar da abu. Saboda ana cewa a Larabci faqidu shay la yu'ti, wanda ba shi da abu baya kyautarsa. Tabbas wanda ya samar da wannan samuwa ɗin wani maujudi ne, ma'ana ilah, Ubangiji ne mai kammalalle, kuma Ubangiji ne mai hikma, hikman ma ta ƙoli, cikakkiyar hikma. To shine muka fara magana. To ɗan adam shi ma akwai irin wani adam ɗin wanda kawai abin da ya dame shi kansa, sai kuma akwai ɗan adam ɗin da a'a, kansa ta dame shi a daidai lokacin kuma wanda suke kewaye da shi ma sun dame shi, kamar family ɗinsa ko ƙabilarsa. Sannan akwai wani kuma wanda ya wuce wannan ɗarawa, wanda ya ɗara wannan shine wanda ke ganin shi ba maslahar ma kansa da family ɗinsa kaɗai ba, da kansa da familinsa da al'ummarsa. Akwai wanda ɗara duk wannan, wanda ke ganin gaba ɗaya ma ɗan adam a bayan ƙasa shi damuwarsa ne, duka 'yan adam 'ya'yansa ne. Shi ne muka rattaba su muka ce kamar annabawa, sai mu sauko ausiya, sai mu sauko waliyai, sai mu sauko dai salihai wanda suke a cikin al'umma. Wanda kuma mun ce suna da siffofi guda uku: siffa ta jarumtaka, siffa ta karamci da kyauta, siffa mafi ƙoli ilimi, sun fi kowa ilimi da imani da kuma sadaukarwa. Wannan za a fara tun daga annaba har a sauko ƙasa. Wa'annan kuskuren da ake samu shine wannan aikin wanda yake buƙatar duk wannan siffofi ɗin a wajen jagorantakar, wajen shugabancin al'umma ko kuma duk ɗan adam ma, in ka ɗauki wannan maƙami ɗin, wannan muhalli ɗin, ka kawo rago ko kuma ka kawo matsoraci ko kuma ka kawo marowaci ko kuma ka kawo jahili, abin da ya fi ma muni kenan, ka ba shi wannan maƙami ɗin, to ka ga ka dulmuyar gaba ɗaya al'ummar da ka ajiye ta ƙasan wannan mutumin da yake da wannan munanan siffofi. Saboda ba muhallinsa ba ne ba. Ba muhallinsa ba ne. Ba yanda za a yi a kawo dabba a bata ta yi jagorantar mutane. Sun da muce wannan wanda suke da siffofin dabbobi suke da su. Kawai abin da dame su wanda za su sa a cikin su, inda za su biya wa sha'awarsu, za su biya buƙatar sha'awarsu kawai shi dame su. Wannan dabba kenan. To haka zai yi amfani da duk wa'annan, duk wannan iko ɗin da duk wannan sulta ɗin da duk wannan mutanen da suke ƙasansa, dukansu zai yi rulin ɗinsu, zai amfani da su ne wajen biyan buƙatar kansa kawai. Kuma wajen kare kansa shi a shirye yake duk al'ummar ma ta ƙone, duk ma ta mutu, duk bai dame shi ba. Mu abin da muke buƙata, muƙabilin wannan muke buƙata, akasin wannan muke buƙata. Muna buƙatar wanda shi zai sadaukar da kansa ne wajen tsirar al'umma, ba ya ƙona al'umma ba wajen tsiran kansa ba. Balantana shi ba ma tsira zai yi ba. To mun faɗi wannan siffofi ɗin a fannin siyasa da kuma fannin tarayya ta ɗan al'adam, zamantakewa ta ɗan al'adam. A wannan mahanga tamu ɗin. To wannan mahanga ɗin, kafin mutum ya sadaukar da kansa ya zo ya yi aikin kyauta, mu bisa ɗabi'a mun lura cewa mutane ba sa aikin kyauta. Kuma a hikma, a falsafa ma ya tabbata cewa mutum baya aikin kyauta. Ɗabi'arsa ne in yana aiki kuma yana yin abu yana buƙatan la'ada abin da yake aiwatarwa. Ɗabi'a ɗan adam, ba ɗan adam ɗin da yake aikin kyauta. Wannan ya tabbata a hikma, a falsafa cewa mutum baya aikin kyauta. Wanda yake aikin kyauta, wanda kyautar ita kanta take siffa ce a gare shi, wato a siffarsa ce kyauta. Kuma a Larabci ta fi ma ba da ma'ana, ana kiranta jud, siffar aljawad, ba alkarim ba. Tunda haka an maka ce siffar karim, mai kyauta kenan. Amma shi aljawad wanda yake fara maka kyauta ba tare da ma ya san cewa Iya tsammani ma kana iya mayar masa da wannan kyauta da aslan. Ba iya maka abu da saboda ka mayar masa ba. Ibtida'an kawai haka nan tashin farko shi zai ma kyauta ne, kuma ya san baka iya mayar da ita, baka ma iya gode ta. Jawad kenan, sahibul jud, wanda yana yin kyauta ba don a yaba shi ba, yana yin kyauta kuma ba don a mayar masa ba. Wannan kuma siffar kawai a Ubangiji take. A gaskiya a sauran halittu ba mu da ita. Duk abin da kai kana buƙatar a mayar maka da shi ko makamancin shi ko kuma aƙalla ƙasa da shi kaɗan, almuhim dai kana buƙatar a mayar maka, saboda kana aiki saboda ka samu lada ko ka samu, in kuma aikin duniya ne saboda ka samu la'adar aikinka, ka samu muƙabil ɗin aikinka. To wannan siffa ta jawad, an muka dubi wannan tambaya ta farko a wannan tambaya guda uku da muka yi ta samuwa, cewa daga ina muke, to za mu samu amsa cewa daga wajen jawad muke. Ubangiji ne ya samar da mu ba tare da yana buƙatar mu ba. Ubangijin da ya samar da mu ba tare da yana buƙatar wani abu a wurin mu ba, mu mayar masa wannan, wato mu masa la'adar samar da mu ba. Kuma ya samar da mu kuma yake mana kyauta. Kuma mu ba mu isa ba, ba mu kai ba, ba ma kuma ba za mu kai ba mu ce wai mu mayar masa ba. Asasan shi ba shi da ma buƙata. Ba daga buƙata ce, ba buƙata ce ta sa shi ya yi mu ba. Da iya da buƙata da ba zai iya mu ba kwata-kwata ma. Duk mutumin da iya da naƙasu kenan, da iya da buƙata haka iya da naƙasu kenan. To Ubangiji ba shi da naƙasu, ba shi da buƙata. To haka samuwar mu ta zama judun minhu, ibtada'ana judan minhu, jawadan karima. Kuma wannan samuwar da ya yi ta hanyar mizanin hankali za mu gane cewa ya so ne ya nuna mulkinsa, ya nuna kyautarsa, kuma mu kuma iya buƙatar auren mu kwatanta wannan siffofi na kamala da yake da su. Ta wannan hanyar ne muka zamanto khalifofinsa a bayan wannan ƙasa ɗin. Ma'ana ta hanyar mu'amala da junanmu da muke da wannan halaye ɗin ya kamata mu yi mu'amala da junanmu. Siffar karamci, kyauta, siffar rahma, siffa ta wannan jud ɗin daidai gwargwado da mu ba za mu iya yin wannan jud ɗin ba. Wannan siffofi ɗin su ne ake so a gani a ɗan adam. To kuma a mafi ƙolin ɗan adam wannan masu dokar da kansu, muna so mu ga wannan siffofin a ƙarara a gare su. Haka ta wannan mizani ɗin mafi sauƙi za mu gane cewa a to haka ne, ashe wannan ruɗu da muke da wannan hauka da muke da bin duk wani jaki da ya zo ya kama ihu sai mu bi shi, maimakon ma mu bi shi sai mu dinga ihu irinsa, duk ma mu zama jakkai kenan. Na za mu gane ce irin babban kure da muka yi. Allah ya yi mu bisa wannan siffa ɗin da bisa wannan ƙima ɗin wanda ba halittar da Ubangiji ta kamar wannan halittar tamu. Mu zo malam mu sayar da kanmu arha, kyauta a aikin banza. Mu inda ma a ce kamar dabbobin ma muka zama, misali wajen biyan buƙatar sha'awar mu muke abin da muke dama da sauƙi. Akwai wasu mutanen da su za su ce su hallaka kansu saboda sha'awar waninsu, saboda biyan buƙatar sha'awa ta wani ba tasu ba ma. Haka wannan gwara ma dabba da shi. Dabba Allah ya mata wannan ɗabi'a ɗin ba, ya yi ta kawai hadima ce, so ta hidima ne. Amma kai ɗan adam ne. Laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Allah ya ce ni na karamta, na halicci ɗan adam bisa karama, bisa karamci. Wato na fifita shi, na halicce shi bisa fifita. Ka zo malam ka saukar da kanka, ka sayar da ita kyauta, ka zo kana bautar kyauta saboda me ka rasa? Kai da kake da Ubangiji mai hikima, kake da Ubangiji mai wannan siffofin na ƙoli, jawadun wanda baya buƙatan komai a wurinka, ka bar bin sa ka zo ka bi wani ɗan adam irinka ya cika ciki da dauɗa. To, anan za mu tsaya Sai dan mu tafi dan ƙaramin hutu, sai a biyo mu a baya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Na tsaya akan siffofi na asalin samuwarmu, ma'ana siffofin wanda ya samar da mu a mizanin hankali kafin naƙali. Ba sai mun yi magana cewa ko aya ta ce, sai mu kawo ayar a matsayin ƙarin bayani ko kuma ƙarfafa wannan tunani ɗin. Musa muke ce wannan tunani ɗin kamata ya kowane ɗan adam ya yi shi tare da mu, ma'ana ya zamanto shi ne alƙali a wannan maganar da ake ƙiyasta ta ta hanyar hankali kawai. Naƙali a nan wurin zai zamanto kamar ta'ayidi ne a nan wurin. In ka gane wannan kamalar da wannan cikar ta wannan siffa ɗin, to haka in ka zo za ka saurari maganar Ubangiji, to za ka saurare ta da nutsuwa ne. Nan ne za ka fahimci cewa wa kake shaurara kuma me kake shaurara. Magana ce ta ƙoli daga ƙoli. Amma kafin mu kai wannan marhala ɗin, mu zo tukunna a bisa tunaninmu wannan basit ɗin. Tunani basit shine wanda baya buƙatan wahala wajen tunani, wajen ƙiyastawa. Mu dawo kan badihiyat na hankali. Badihiyat shine abinda tunanin da abinda to fahimtar da ba ta buƙatan tunani da yawa, ba ta buƙatan sai ka tsaya ka ta nutsuwa. Kamar a ce maka yatsun hannunka ɗaya nawa ne, kai tsaye zaka ce biyar, ba ka tsaya ka ta wani tunani. Amma na ce maka 15 so 5 nawa ne, sai ka tsaya ka ɗan tunani, ka ɗan harhaɗa a ƙwaƙwalwarka sannan ka ga cewa nawa ne. To badihiyat wannan tunanin na farko ne wanda baya buƙatan sai ka ɓata ƙwaƙwalwa wajen samun rattaba hukunci, wajen rattaba hukunci da kuma samar da natija. Kamar tambayar da na yi, yatsun hannunka nawa ne? Duk ilimi, duk sani sai ya dawo kan wannan badihiyatin. Duk wahalarsa, duk saƙaƙiyarsa sai ya dawo kan wannan badihiyat ɗin. Shine zaka zamanto kana da yaƙini a kansu, burhani. In ba haka ba duk zannu ne, kuma inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. To wannan Ubangiji din bisa ƙa'ida ta hankali take cewa faqidu shay la yu'ti, wanda ba shi da abu baya kyautarsa. Ka gane? To ma'ana kenan tun da ya samar da mu da irin wannan hankali namu, da irin wannan tunani namu, da irin wannan halitta tamu, tabbas shi Ubangiji ne wanda yake ƙarshen kamala. Tunda mun ce ya halicce mu bisa halitta mafi inganci, mafi kyau. Khalaqal insana fi ahsani taqwim, ahsan taqwim. To wannan Ubangiji din mai wannan hikima din, mai kuma gani, wanda yake wadatacce ne, ba shi da buƙatar komi, baya abu saboda a biya shi. Ya kan yi abun bisa jud, jawadun ne, wato yakan yi kyauta da yake ƙago kyauta daga asalinta, daga farko shi ke fara yin ta ba tare da ya tsammanin wani sakamako ba. In ka duba wannan Ubangiji din, ka kalle shi ta wannan mahanga din, ka gan shi ba shi da buƙata. Tunda ba shi da buƙata, yana buƙatar ya zalunce ka, yana buƙatar ya azabtar da kai hakan nan kawai, ko kuma ya yi ka kawai saboda ya azabtar da kai bisa wasu masu ra'ayin naƙali, wani ra'ayin salafawa ko kuma wani naƙali na salafiya da yake ba suna yin naƙali ba tare da suna yin tafakkuri a kansa ba. Wai Allah yakan yi wasu adam takanas zai yi su kawai saboda sa su cikin wuta ba tare da sun yi wani laifi ba. Hakan nan kawai zai halicce su saboda ya cika wuta ta ƙi cika. Na ɗaya farko ma a ce wuta ta ƙi cika, ya kasa cika ta. Shi kansa wannan ya da iya zai kawo magana akan don me zai halicci abu ba shi da kammala ko kuma ba shi da iyaka. Ala kulli halin ba wannan ba ne shine maganar ba. Wannan Ubangiji din wanda ya samar da kai bisa wannan ɗabi'a ɗin, kuma shi ke da wannan siffofin, duk wata siffa da za ka iya tunaninta shine ƙoli a kamalarta, Kuma ya buƙace mu mu zauna mu yi ƙoƙarin siffantuwa da wannan siffofi ɗin a daidai wannan tamu rayuwa, kuma wannan tamu samuwa ɗin wanda take da hudud, wanda take mahduda. Wannan shine, wannan ita ce al'ummar da Ubangiji ya so ya samar, kuma ita ce wannan, kuma ita ce zamantakewar da Ubangiji ya so ya samar. Ta wannan hanyar da muka zama halifofinsa a bayan ƙasa, saboda mu zamanto mazhari na wannan siffofin nasa. Tunda a bisa ɗabi'a ta hankali, wannan hankalin basit ɗin da nake faɗa, ba buƙatar kai tunani, ba a buƙatar mutum ya zama mutumin kirki. Ma'ana akwai mutanen da suke fatan cewa su al'ummar su ba sa so ta zamanto tana da mutane masu kirki a cikinta, ko kuma su kansu ba sa fatan zamanto mutane na gari, ba wanda yake wannan fata ɗin. Ko kuma suna buƙatar zamanto ashirarai, ko kuma ba sa so su zamanto adilai, suna so su zamanto azzalimai, ko kuma suna so su zamanto marowata, ko kuma ɓarayi. Duk wata mummunar siffa, duk ɗan adam, duk mutum mai hankali, wannan hankali na fitira ɗin, wannan hankalin basit, in ka same shi ka faɗa mashi wannan mummunan siffofin da ce ai baya buƙatar su, sai guje su. Amma ka faɗa mashi siffofi na ƙwazo da karamci da jarumtaka da kyauta da sauransu, zai ce eh, zai fatan wannan siffofi ɗin. To wannan shine abin da ake buƙata mu zama. Me ya matsala? Matsala mu muka ƙi. Mu muka ƙi, mu ne ba ma son mu zama. Mu ne muke son mu zama kamar dabbobi, kuma alhalin Allah bai yi mu wannan dabba ba mara hankali ba, ya yi mu mutane ne masu hankali. Amma sai muke son mu zama dabbobi, mu ɗauki wannan a tsari ɗin na sa ko kuma na saniya. Kawai abin da ya dame ta in ta waye gari kawai ta ci ciyawa ta sha ruwa, gobe ma haka, jibi ma haka, gata ma haka. Kuma ita saniya a nata tsari na rayuwa, in wani ya sa mata igiya a wuya ya ja ta, kuma waye ta ba ta tambayarsa kai waye, kai mai gidana ne ko kuma ba mai gidana ne ba, kai babba ne ko ƙarami ne, baligi ne ko ba ga baligi ba ne ba, mace ne ko namiji. Ba ta kuma tambaya ina za ka kai ni, kasuwa, mahauta, ina ne za ka kai ni, wurin kiwo za ka kai ni, duk saniya ba ta tambaya. In ka sa ka ja ta bi kawai. Ɗan adam ba haka yake ba. Ɗan adam ba akuya ba ne ba, ɗan adam ba dabba ba ne ba. Ɗan adam wata halitta ce karramamma daga wajen Ubangijin da ya yi ta. Wannan shine mataki na farko na sanin daga ina muke, daga wajen wa muka fito. Haka sanin wannan da sanin wannan siffofi ɗin na Ubangiji da sanin wannan Ubangiji ɗin, shi zai sa mu yi mu'amala mai kyau a wannan rayuwa ɗin. Mu yi ƙoƙarin siffantuwa da wannan siffofin yadda shi ya so. Tunda duk wanda ya samar, kai yanzu haka in ka haifi ɗa, kai na kai mutum, aka haifa maka ɗa kuma wani ne, namiji ko mace, kana buƙatar wani ɗan ya siffantu da mafi kyawun siffofin da kake da su. Kai har ma kana fatan abun da kai ka gaza a kansa, kana son ɗanka kada ya gaza. Duk abin da ka samu naƙasu kai a kansa, ba ka son ɗanka ya samu naƙasu a kansa. So ke kai kana son shi ya ɗara nan, tunda kai ka san zai iya ɗara ka. Amma mu Ubangiji ba za mu iya ɗara shi ba tabbas, amma za mu kamata mu kwatanta wannan siffofin. Ya so, tunda ya yi mu ne, to yana so ya mu bisa siffa mafi kammala, ya so mu riski kamalar mu ne. Sai da haka mu za ga mu bisa ɗabi'ar da Ubangiji ya yi mu, da'iman mu muna hangen abin da ya fi kamala ne. Duk lokacin da ka ba mu zaɓi tsakanin abu mai kyau da mafi kyau, to mafi kyau muke zaɓa. Mafi kyau. Da'iman mu al'insan yas'a ila al-kamal. Mutum kowane lokaci yakan bi bayan kammala ne, yakan nemi kammala ne. Kuma za ka ga ko da Ubangiji da ya bi bayansa, ya bi bayansa masu jin magana su bi mafi kyau. Inna ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bai ce hasanahu ba, akwai hasan, amma sai ce ahsan, sigat mubalagha, wanda ya fi kyau, bai ce mai kyau ba. Akwai mai kyau amma mafi kyau. To haka ɗabi'ar mu ne, ɗabi'a mace in ka ba kuma normal ɗabi'a fitira, in ka ba mutum mota tsohuwa, ka ba shi mota sabuwa, mota sabuwa zai ɗauka. Ka ba mutum gida ƙarami, ba shi gida babba, gida babba zai ɗauka. Komai in ka ba shi wanda ya fi kamala, wanda ya fi kamala shi yakan zaɓa, shi yakan canka, shi yakan ɗauka. To a ɗabi'ar Mu wannan ta rayuwar ɗabi'ar Ubangijinmu ma haka ya so mu, haka ya halicce mu. Ya halicce mu ne bisa wannan ɗabi'a ɗin. To ɗabi'a mafi ƙoli ita ce wannan sadaukarwa ɗin da za ka yi. Kwatanta judin Ubangiji da ya yi kama daga babu. Wannan a ɓangaren sanin Ubangiji kenan, kuma a ɓangaren siyasa mun yi magana. Sai ɓangaren makoma wanda ita ce asali. Saboda a ɗabi'ar mu ma mu yanzu haka za ka zo mutum farkon damana ya shiga nomansa malam, sai shara yake yi, sai gyara yake, sai noma yake, sai zubar da gumi yake, fartanya yake ja tana gubje masa ƙwabri malam, kuma ya ci gaba da ainihin wannan noma ɗin, ya ta wahala. Amma haka ba wanda zai zo tsaya a kansa ya ce ka ga mahaukaci, da noma yake sai kansa yake ba wahala, ba wanda zai ce haka. A ce madalla, kaga malam akwai ƙoƙari, malam manomi ne. Haka duk mai sana'a za ka gansa iya ta zufa a kan sana'arsa, amma sai ga ana yabonsa, malam wannan mai ƙwazo ne, wannan mai ƙoƙari ne, mai hanzari ne, ba shi da kasala. Me yasa mutane suke yabon wannan al'amari ɗin? Ba wannan wahalar suke hange ba, makoma suke hange, ribar ƙarshe suke hange. Ko ba haka ne ba? Kuma duk suna ga duk mai ƙwazo, mai ƙoƙari, suna ga lalle ƙarshe zai samu amfani mai kyau, da shi mutum ne mai kuzari, mai ƙwazo, mai wannan shine ma'anar lahira. Iya ƙwazonka a nan duniya, iya ƙoƙarinka, iya ƙarfinka da za ka bayar, iya sadaukarwarka da za ka yi, shine muƙaminka a can, shine sakamakon da za ka samu a ƙarshe. Wannan shine falsafa ta lahira. Kuma da mutane suna da imani da wannan falsafa ɗin, imani mai ƙarfi, da wannan rayuwar ta gyaru. Tunda kowa zai dinga ta ƙoƙari, zai ta ƙwazo wajen sadaukarwa, wajen yin kyauta, wajen yin abu mai kyau, wajen noma abu mai kyau, saboda yana so ya girbi abu mai kyau a ƙarshen. Ko ba haka ne ba? Sai da kowa zai ba da wannan ƙoƙari ɗin da wannan rayuwa ɗin, abin da mutane suke ta kokowa da wawaso a kansa, cewa su yi arziki, su samu arziki, su yi wani waye, su yi kuɗi, su shahara, su zamanto wasu shahararru, su zamanto wasu masu ƙima a al'umma, zamanto su masu martaba, waye waye. Duk wannan haukar da ake, wani wawaso da ake akan wannan rayuwa ɗin, da an bi ta wancan mahanga ɗin, da an samu nafsin wannan abin da suke buƙata da sun same shi kuma cikin kwanciyar hankali. So bin wannan hanyar ta imani ɗin, ta imani da lahira ɗin, suka bi hanyar mugunta da sharri wajen samarwa kansu buƙatarsu da buƙatar sha'awarsu. Sai ga su ba su riski wancan ba, ba su riski wannan ɗin ba. Bal hasali ma gaba ɗaya aka cakuɗe kamar aka shiga rigima, aka shiga rikici, aka shiga yaƙe-yaƙe, aka shiga bala'i da masifa, kashe juna, zaluntar juna malam, rashin tausayi, rashin imani, rashin ragawa, ɓatanci, rusa rayuwa, rusa duniya. Komai ma yadda ka san wata balzoza da aka sata ta rushe gida. Duk abin da yake, har ma abin da yake amfaninsa yakan koma kanmu ne, shi ma mun rushe shi malam muke yi. Saboda har hankalin da Allah ya bambanta mu da shi kan sauran halittu, shi ma malam muka bi shi, sai girbe muke. Maimakon mu bar shi amfaninsa ya ƙarfi, ya fito, ya yi kyau, mu ɗebe shi, a'a. Ubangijin da ya fi mu hikma shi ya ce mana bin hanyar adalci da bin hanyar hankali shi ne rabautar mu, shi ne fa'idar mu. Mu da yake gajoji ne sai muka ce a'a, ba wannan ba ne ba. Mu muna da wata hanya daban ta san rai, ta wuce gona da iri, ta hauka da rashin hankali.
Ita ce hanyar daidai. Wannan shine natijar da muke a ciki. To duk mutum mai hankali a wannan barnamajin namu, muna fatan ya koma, duk mutum ya koma kansa, ya koma wa hankalinsa, ya koma wa zuciyarsa, ya koma tunaninsa, ya koma wa ɗan adam takarsa, ya san ƙimar kansa. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa maganar da muke ji mu amfani da ita, kuma a duk maganganun da muke ji mu bi mafi kyau. Anan za mu tsaya sai shirinmu na gaban Allah ya kai mu. Haza walhamdulillahi rabbil alamin.